السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أؤيد أبسم بالله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وسيدنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، yan uwa musulmi, barkamu da safiyar Alhamis, 6 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, 6 ga watan March meladiya 2025. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya wa rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarin mu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, kai muna maganinsa. Idan ba manta ba, har yanzu muna cikin Suratu Yusuf alayhi salatu wassalam. Sura take karantar da aƙida islamiyya, watan tauhidi, da kuma zamantakewa tsakanin 'yan uwa da dangi da makwabta. Jiya mun kwana a episode na 19, inda Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam ya sa aka sanya ma'aunin da ake awo da shi a cikin jakar Bunyaminu ƙaninsa, da niyyar in an bincika an gano cewa abun na cikin jakarsa, to kaga shi ya yi sata kenan, za a riƙe shi ya zama ya shekara ɗaya yana bauta a Masar. Wannan shine shari'a ta mutanen Masar. Don haka wa qala fitayani ja'alu bida'atan fi rihalihim falamma jahazahum bi jahazihim ja'ala siqayata fi rahal akhi. Bayan an gama shirya musu kayansu, an yi awo, kuma sai ya sanya abun awon a cikin jakar ɗan uwansa. Bayan sun tafi, sai ya aika a kira su. Thumma adhana mu'adhdhinun ayyatuha al'iru innakum lasariqun. Sai ya samu yekuwa mai kira ya kira ce, ya ku waɗannan matafiya, ya ku waɗannan jama'a ayari, lalle ku a cikin ku lalle akwai ɓarayi, lalle ku ɗin nan lasariquna, masu sata ne. Qalu wa aqbalu alaihim madha tafqidun. Suka dawo suka ce, me kuke nema? Qalu nafqid suwa al maliki. Suka ce muna neman abun awo ne, sa'i na sarki. Waliman ja'a bihi himlu ba'irin, kuma an ce duk wanda ya kawo shi za a bashi kayan raƙumi ɗaya. Wa ana bihi za'im, kuma ni na ɗauka ina lalle zan kawo. Qalu tallahi laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ardi wa ma kunna sariqin. Suka ce mun rantse da Allah, ko kun san ba mun zo mu yi ɓanna ba ne a bayan ƙasa, ku mu ba ɓarayi ba ne, mu ƴaƴan babban mutum ne, annabin Allah, manzon Allah, bawan Allah, ta ya za ku laƙa mana sata? Qalu fama jazaohu in kuntum sadiqin. Suka ce to shikenan, za a bincika menene sakamakon wanda duk muka kama da abunmu, watan da wannan abun awon a cikin jakarsa, in gaskiya kuke faɗa. In kuntum kadhibi, in dai ƙarya kuka yi cewa ba ku yi sata ba kuma kun yi satar. Qalu jazaohu man wujida fi rahli fa huwa jazaohu. Suka ce abun da aka sakamakon su mu a shari'ar mu, duk wanda aka same abun awon a cikin jakarsa, to shine sakamakonsa, bi ma'ana ya zauna ya bauta na shekara ɗaya. To da aka taso aka zo fada, aka je ofishin Prime Minister Yusuf, aka ce ga su mun kawo su a bincika. Duk jama'a aka biyo su, kowa yana gani, da su da abokan tafiya su duk aka zo. Fa ba da bi awiyatihim qabla wa'a akhi. Cikin dabarar da Annabi Yusuf yayi, sai ya fara da jakunkunan su gabanin jakar dan uwansa. Aka bincika ta wannan babu, ta Yahuza babu, Bunyam abin nan Taftana babu, Shamun babu, Raubil babu, aka bi su ɗaya bayan ɗaya. Thumma istakhrajaha min wa'i akhi, sannan aka fito da ita daga cikin jakar ɗan uwansa. To kaga yanzu kowa ya gani cewa lalle abun awo an sami shi a cikin jakar Bunyamin, alhali haɗa baki suka yi da Bunyamin don ɗai ya kasance ya zauna tare da shi.
Su ƙara ainihin shaƙatawa kafin iyayensu su zo. Allah ce kadhalika kidna li Yusuf, haka muka tsara wa Annabi Yusuf. Ma kana li ya'khudha akahu fi dinil maliki, bai kasance mai kama dan uwansa da laifi ba a cikin shari'a irin ta sarkin Masar, tunda shari'a su kenan, illa an yasha Allah, sai idan Allah ya so. Sai Allah ta'ala ce narfa'u darajatin man nasha, muna daga daraja duk wanda muga dama mu daga darajarsa, sai Allah ya daga ka sama. Kuma sai Allah ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim, a saman duk wani mai ilimi akwai wanda ya fi shi, har ilimi ya kuma zuwa ga mai shi shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ita ce ayar da muka kwana a kanta, ita ce episode na 19. So yanzu za mu ci gaba da aya ta 77. Allah ta'ala ya ce qalu in yasriq faqad saraqa akhun min qabl.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
To yanzu an fitar da abun a cikin jakar Bunyaminu, kowa kuma ya gani. Sai suka koma suna zarginsa. Ƙalu suka ce in yasrik, sarki bari mu gaya maka gaskiya, in har ya yi sata ba mamaki. Faqad saraka akhun lahu min qabl, ai akwai dan uwansa suke uwa ɗaya, shi ma ya taɓa sata gaba wani lokaci. Eh, wannan da muka ce ma ya ɓata kura ta ce shi, eh, ai uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shi ma ya taɓa sata. Don haka a wajen nonon uwarsu suka shawo ba a ba. Kaga har yanzu ba a gyara ba, har yanzu da ana akan mummunan halin nan. Eh, kaga har yanzu hasadan dai bata fita ba, ƴan ubancin yana nan. In dai har yayi sata to ba abun mamaki ba ne, faqad saraka akhul min qabl. Shine malaman tafsir suka ce me yasa suka fi wadan magana? Abun da ya faru shine sanda Yusuf yake ƙarami, akwai ƴar uwar Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ake kira Fakhita. Fakhitatu tana son Yusuf kamar yadda Yaqub yake son Yusuf. Don haka ta yi ta yi Annabi Yaqub ya bar mata shi ta rene shi, Annabi Yaqub ya ƙi. Shikenan ta ce to shikenan. Ranar sai ta zo da wani kayanta, kama aka ce gold ne ko menene. Shikenan sai to Annabi Yusuf yana ƙarami yana wasa, shi bai san me ake ba. Sai ta ɗauki wannan gold ɗin sai ta sa a cikin aljihunsa. Ta tashi tafiya sai ta ce to ina kai ina gold ɗina, aka yi ta nema, aka yi ta nema. Ta ce to lalle sai an bincika an gano wanda ya sace man gold, kuma duk wanda ya sace shi dama zai je shekara 1 a wajena. Saboda haka aka bincika sai gashi a cikin aljihun Annabi Yusuf. Da haka dole sai ya je ya mata mai shekara 1. To shine suke cewa to in har ya yi sata, ƙanin nan nasa ya yi sata, ba abun mamaki ba ne, ai ɗan uwansa ma ya taɓa sata, abun daga jinin uwarsu ne. Fa asarraha Yusuf fi nafsihi, sai Annabi Yusuf ya ɓoye wannan magana a cikin ransa. To amma menene Annabi Yusuf ya ɓoye? Wasu ka ce ya ɓoye maganar cewa shi ne ya saka, domin ya kamata ya faɗa ce to ai ni ne na saka don in jarrabe ku. To amma in kuma ya faɗi haka za a saurin ganewa, sai ya ɓoye maganar. Wasu ka ce abin da ake fa asarraha Yusuf fi nafsihi, bi ma'ana magana tana cinsa a cikin zuciya na ya son ya gaya musu magana marar daɗi, sai ya ɓoye ta da ya danne. Kala sai ya ce walan yubda halahum, bai bayyana wannan maganan gare su ba. Kenan wancan magana ta fi ƙarfi cewa maganan cewa shine yasa aka saka wannan ma'auni, ita ta fi ƙarfi cewa ya ɓoye ta bai bayyana ta gare su ba. Qala antum sharrun makana, ya ce ko dai ne mafi sharrin matsayi, har yanzu dai kuna nan akan mugun halin nan naku. Yanzu duk daɗe wannan da aka yi ba ku canza ba, an yi 'ya'ya an yi jikoki amma ba ku canza ba. Mutumin da kuka ce yanzu shekara kusan 40 ko 80 a kodinta waɗansu magana cewa ya ɓata, amma ba ku manta ku ƙulla mai sharri ba. Sanda abin da ya faru yana ƙarami fa, in ƙarami yana sata ne?
Ai ba sata ba ne ga yaro shi a wajensa. Balanta kuma saka masa aka yi shi ma. Da haka yanzu Annabi Yusuf ya rama abin da aka yi masa kenan. To shi ne ke cewa walam yubdiha lahum, bai bayyana wannan magana gare su. Qala antum sharrun makana, ce ku dai ne mafi sharrin matsayi, ku dai ba kwa canza waɗannan mutane. Wallahu a'lamu bima tasifun, Allah shine mafi sanin abin da kuke siffantawa cewa dan uwana ya sata, wannan ƙarya ne. Sai ya ce min
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين.
To yanzu kan tun da an kama abun sata a cikin jakar Bunyaminu, zama Masar ya kama shi na shekara ɗaya. Sannan ga alkawarin fata suka ɗauko a wajen babansu, sai da yasa suka rantse da Alƙur'ani, suka rantsuwa kai da Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ba za su gushe ba sai dai in bayan ransu. Lan ursilahu ma'akum hatta ta'tuni mawthiqa min Allah la ta'tunani bihi illa an yuhata bikum, sai in an fi ƙarfin ku. To yanzu ya za su yi? Shine sai suka je suka yi suka ce to yanzu abin da za a yi, mu roƙi sarki mana, ɗaya daga cikin mu ya tsaya a kama shi a madadin Yusuf, a madadin Bunyaminu. Tunda aikin bauta ne, kaga shi ai ma ba wani mai ƙarfi ne sosai ba kamar mu, sai mu tsaya mu yi aikin duk da zai yi na bauta a madadin shi, sai mu cika alƙawarin komawa da babanmu da shi tunda mun masa alƙawari. Shine suka ce, ƙalu, suka ce ya ayyuhal azizu, ya kai wannan sarki mai daraja, cewa da fashi Yusuf ɗin ya ayyuhal aziz, yanzu sunansa aziz, kamar ka ce ranka ya daɗe, your excellency, your eminence, your royal highness, duk shine aziz. In an ce aziz ana nufin mabuwayi, maɗaukaki shine aziz. To ranka ya daɗe, watan inna lahu aban shaykhan, lalle shi wannan yaro Bunyaminu yana da wani uba ne wanda yake dattijo kabiran mai shekaru da yawa. Ka san mun gaya ma ɗan uwansa kura ta cinye, babanmu na cikin baƙin ciki, to kuma ga wannan mun ɗauko alƙawari kuma mu sake koma su nan mummunan labari, ba za mu kyauta ba, za mu shigar da shi wani hali ba. Fa khudh ahadana makana, abun da muke so ka ɗauka riƙi ɗayanmu ya zama mai bauta maka ɗin a madadinsa. Mu mun yadda duk wanda ka zaɓa a cikin mu zai tsaya. Inna naraka minal muhsinin, lalle muna ganin ka cikin mutanen kirki masu kyautatawa. Kalle da ka ba mu masauki, ka ciyar da mu abinci, ka sa aka mana awo, kai mana kaza, kai mana kaza, kai mutumin kirki ne, ka taimaka mana ka fitar da mu halin da muke ciki da babanmu. Sai ya ce mai
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون.
Qala ma'adallah, ya ce Allah ya tsare mu, a'udhu billah, Allah ya tsare ni daga zalunci. An na'khudha illa man wajadna mata'ana inda, mu ba ma kama kowa mu riƙe shi face wanda muka samu kayan mu a wajensa. An gane? Inna idhan la zalim, idan ko har za mu sake shi mu kama wani a madadinsa, to mun kasance azzalumai, mun yi zalunci. Ya za mu ɗauki wanda bai laifi ba mu saki mai laifi ya tafi? Wannan zalunci ne, mu ba za mu yi ba. Sai ya ce ne
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
To yanzu sun yi duk dabaran da za su yi Annabi Yusuf ya amince dai a tafi da Bunyaminu a riƙe ɗaya daga cikinsu. Suka ce in ma kana son mutum biyu ko uku ma duka za mu tsaya a dai koma da Bunyaminu. Suka buga sama da ƙasa, Annabi Yusuf ya ƙeƙashe ƙasa ya ce shi bai yadda ba, wanda ya yi laifi shi za a kama. To falamma sai aso minhu, lokacin da suka yanke tsammani da gare shi cewa Ba za su samu dama a saka musu Bunyanu ba. Khalasu najiya, sai suka keɓanta, suka je suna ganawa, a je a tattauna, to yanzu ya za a yi? Ga dai alƙawarin da muka ɗauko wa babanmu, kuma ga halin da muke ciki, yanzu me ya kamata mu yi? Ƙala kabiruhum, sai babbansu. A nan aka ce babbansu a ra'ayi, watan babbansu, domin akwai ƙarami babba. Za ga mutum wani lokaci ƙarami ne, amma kuma ra'ayinsa ake bi saboda hankalinsa da tunaninsa. To aka ce a wannan kabirun ana nufin Yahuzan nan dai wanda ya ba da shawara kar a kashe Yusuf, ya ba da shawara kar a ainihin watan jefa masa dutse bayan an jefa a rijiya. To shi ɗin sai ya ce musu, alam ta'alamu, shin har kun manta ne, ba ku sani ba, anna abakum qad akhadha alaikum mawthiqan min Allah, cewa babanku ya riƙe alƙawari da ku daga Allah, ya riƙe alƙawari, kun rantse wa Allah, kun rantse da Allah Tabaraka wa ta'ala a gabansa cewa za ku dawo da Bunyaminu. Ba haka suka yi ba? Wa inna lalahu lahafiz, suka ce za su tsare shi. To yanzu ya za a yi? Wa min qablu ma farrattum fi Yusuf, kuma kun ku tuna fa gabanin wannan lokaci, ku tuna sakacin da kuka yi akan Yusuf, kuka je muka jefa shi a rijiya, muka ce babanmu kura ta cinye. To yanzu mu koma mu ce babanmu me kuma? Sai shi Yahuzan sai ce, falan abrahal arda, ni kan ba zan ba wannan ƙasa ta Masar ba, ba inda zan je, hatta ya adana li abi, sai idan babana ne ya ce ba ni izini ce in dawo, amma ina nan sai baba ta gani, ina nan ba zan koma Kan'ana ba, ƙauyen nan ba zan koma ba sai na ga abin da ya kwance bozo naɗi. In akwai halin, in akwai hanyoyin da zan bi, zan bi, in ma akwai zan bi ta hanyar waɗansu manya ne a taimaka a wai a yi Aziz magana. To shine yake cewa a watan aw ya hukuma Allahu li, ko kuma in Allah ya hukunci a kaina, ko a hukunta a kashe ni, amma lalle ba zan bar garin nan ba sai na ga abin da ya kwance buzo naɗi. Don haka wa huwa khairul hakimin, Allah shine mafi alkhairin masu hukunci. Sai ya ce mai:
ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين.
Na'am, to yanzu shi dai har yanzu yake ba su shawara, ya ce shi kan ba zai bar Masar ba sai dai in ababansa ya ba shi izini ya koma, ko kuma Allah ya hukunci a kansa. Amma ku ɗin saura, irji'u ila abikum, ku koma zuwa ga babanku, bi ma'ana ku koma wa baba. In kun je faƙolo, ku gaya masa, ya abana, ya kai babanmu, inna ibnaka saraka, lalle ɗan nan naka Bunyaminu fa yayi sata, kuma an riƙe shi a Masar. Wa ma shahidna illa bima alimna, ba mu san komai ba, ba mu ba ma da shaida komai sai abin da muka sani. A gaban mu aka yi, aka zo aka buɗe jaka wani, aka buɗe ta wani, aka buɗe ta wani, kuma aka tarar da wannan abun satan a cikin jakansa. Don haka wannan shine abun da muka sani. Wa ma kunna lil ghaibi hafizin, amma abun da yake ɓoye ba mu sani ba, sa masa aka yi, ya aka yi, wallahi ba mu sani ba. Amma ku kuma gaya babanku, lalle mu mun gane kam an samu abun sata a cikin kayan Bunyaminu. Daɗa sa masa aka yi, shi ya ɗauka ɗin, wallahi ba mu sani ba. Sai ya ce mai:
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
In kana ganin ba gaskiya magaya maka ba, was'alil qaryata allati kunna fiha, ka tambayi watan alƙarya wadda muka kasance a cikinta, bi ma'ana ka aika a Masar ɗin abinci ko maka madan abu na magaya ma ɗinan cewa lalle ai gaban kowa aka yi, tunda fada ce kowa yana wajen. Ka aika a binciko maka ka ji abun da ya faru. Wal'ira lati kunna wal'ira lati aqbalna fiha, da kuma ayarin da muka dawo tare da su. Ai akwai yan ƙauyen da tunda tare muna tafiya tare, in za a tafi akan je in group da yan gidan Yaqub da waɗansu gidaje. To in ma baka yadda ba, ko ka aika Masar abinci ko maka, ko kuma a nan gari ma ka je waɗanda muka yi tafiyan muka dawo tare da su, ka tambaye su, a gabansu aka yi, za su baka shaida baba.
Wannan shine abun da muka sani, kuma shine abun da muke gaya maka. Wa inna lasadiqun, kuma wallahi mu kam haƙiƙa da gaske muke, watan gaskiya muke faɗa, abun nan da ya faru a gaban mu aka yi. Sai ya ce ne.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم.
Ya ce ƙala, sai ce bal sawwa. To yanzu ku ɗauka gashi nan sun baro Masar ɗin kamar yadda aka ce, kuma sun izo sun tarar da babansu. Baba har yanzu fa hankalinsa a tashe yake, tunda ya riga ya san abin da aka yi masa a baya, yanzu hankalinsa akan Bunyani bai kwanta ba. Da haka yana nan zuciya na buga tana ɗarɗar, abin da yake gudun kuma gashi ya faru. Suna zuwa suka ce babanmu, gaskiya wani mummuna abu ya faru. Gabansa ya faɗi. Menene? Bunyamin ya mutu ne? Me ya faru ne? Ce a'a, ba mutuwa ya ba, amma sata ya yi. Ya yi sata kuma an kulle shi, yana prison nasu. Kuma wannan al'amari mu dai a gabanmu aka yi. An zo ana neman abun awo na sarki, aka ce mu zo a bincike, aka bincika a jakunkunan kowa da namu da na sauran mutane, duk an ji bincika, amma ba a samu abun awon nan ba sai a cikin jakar Bunyamin. Kuma wannan gaban kowa aka yi. In ƙarya muke, ka je ka aika Masar abinci, kuma ko ka tambayi mutanen da suke nan wanda muka dawo tare da su. Suna faɗan wannan magana, ƙala, sai annabi ya ce bal sawwalat lakum anfusukum aura. A'a, ɗana ba zai yi sata, ni na san irin tarbiyyar da na bashi. Ku dai ku ce zuciyanku ta ɗasa muku wani abu, kun je kun aikata, akwai abin da kuka ƙawatawa kan kuka yi, amma zancen ɗana ya sata wannan bai yi ba, wannan magana ba ta taso ba, dan na san irin tarbiyyar da na ba Bunyaminu, ba zai yi sata ba. Ba abin da ya dace da ni yanzu abubuwa guda biyu. Fa sabarun jamil. Ba abin da ya dace da sai in yi haƙuri, haƙuri kuma mai kyau, domin duk wanda ya haƙuri mai kyau zai ga sakamako kuma mai kyau. Duk wanda ya rubutu mai kyau za a ba shi maki mai kyau. Duk wanda ya rubutu jagwala jagwala za a ba shi maki jagwala jagwala. Da haka fasabarun jamil. Ba abun da ya dace da sai in yi haƙuri, haƙuri kuma mai kyau. Asallahu an yi atiya ne bihim jami'a. Tabbas ina sa rai, tabbas Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala zai dawo man da su gaba ɗaya. Eh, kaga har yanzu shi bai yanke tsammani ba, saboda dai Jibril na zuwa wajensa, kuma ba a ce masa Yusuf ya rasu ba, bai a ce Yusuf ya rasu ba, sannan ba a gaya masa ina yake ba, amma an ce masa yana dare. Da haka tun da wannan ta faru, yanzu double barrel kenan, jarrabawa ta biyu ta zo. Sai in yi haƙuri, sai in yi haƙuri, haƙuri kuma mai kyau. Idan na yi wannan haƙuri, tabbas ina tsammanin Ubangiji zai zo man da su gaba ɗaya. Yanzu ba Bunyamin kaɗai ba, har Yusuf ɗin ma da ya daɗe da tafiya, ina tsammanin Allah zai kawo man su duka. Asallahu an yi atani bihim jami'a, tabbas Ubangiji zai dawo man da su gaba ɗaya. Innahu huwal alimu, domin haƙiƙa Allah shine masani na abubuwan da ke gudana, alhakim kuma hikima. Akwai hikima a cikin wannan magana da kuke yi. Sai ya ce me?
وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
To, wa tawalla anhum, sai ya juya da gare, ya juya masa, ya juya da baya. Da yana sauraren su, yanzu kawai sai ya juya baya. Da ya juya baya, kuka ya zo masa. Wa qala, sai annabi ya ce ya asafa ala Yusuf, ya bakin ciki na akan Yusuf, ya bakin ciki na akan Yusuf. Yanzu me ya kamata ce? Ai akan Bunyaminu, tunda shine da ke da sabon sabon bata, ko ba haka ba? To amma ya nuna muku bai manta da Yusuf ba, kuma Yusuf yana cikin zuciyarsa, kuma tabbas ya yadda da ƙaddarar Ubangiji cewa Yusuf ɗin ko bayan wani lokaci ko bayan shekaru da sai mun haɗu. A ce shekara 40 ko kamar yadda suke cewa shekara 80 ka rabu da mutum, A ce kuma har yanzu baka manta ba, ga sabuwan ciwo amma baka damu da shi ba. Ya ce ya asafa ala Yusufa, ya baƙin ciki na akan batan Yusuf. Wabyaddat ainahu, Allah ta'ala ya ce idanuwansa ma sun koma fari tas. Wannan baƙin, kowane mutum kaga idonsa a tsakiya akwai baƙi. To amma baƙin shi kan saboda yawan kuka da baƙin ciki ya sa shi kansa baƙin ya koma fari. Shine wabyadat ainahu, idanuwan sun koma fari saboda baƙin ciki. Min alhuzni, saboda baƙin cikin da yake ciki, kullun cikin kuka da damuwa, stress, gashi ya damu cikin damuwa koyaushe. Fa huwa kadhim, amma yana mai haɗe fushin duk da halin da yake ciki, amma yana daurewa saboda shi bawan Allah ne. Sai ya ce min
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين.
To yanzu ƙalo, sai su ‘'ya'yan nasa da jikoki da suke tare da shi, ƙalu sai su ce tallahi, mun rantse da Allah, tafta'u tadhkuru Yusufa, ba za ka gushe ba, kai dai kana ta ambaton Yusuf kullum dai sai ka yi maganar Yusuf ɗin nan. Mu fa mun zo duniya ma ba mu san shi ba. Mu dai mun zo mun samu labari, jikoki kenan fa, 'yan shekara kila 40, 30, amma suna gaya wa kakansu ya ko da muka zo duniya ma baya nan, mun zo mun samu labari ya halaka tun yana ƙarami, amma kuma kai ba gushe ba, kullum dai ambaton Yusuf. Baba, tafta'u tadhkuru Yusufa, ba za gushe ba kana ta tunanin Yusuf ɗin nan, hatta ta kona haradan, har sai ka kasance watan ka ƙare. Shi an ce haradan, tsufa ya kama ka, watan ka lalace, shine haradan. Aw takuna min alhalikin, ko kasance cikin wanda suka halaka, ka je ka mutu a banza saboda tunanin mutumin da ya riga ka mutuwa. Ya za ka ci gaba damuwa haka? Sai ya ce me?
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Ƙala, sai annabi Yaqub ya ce inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Sani dai ni ina kai kukan bakin ciki na ne babba, wa huzni, da bakin ciki na ƙarami. Laraba suna bambanta albathu da alhuznu. Suka ce alhuznu shine bakin cikin da kake iya buɗe baki ka faɗe shi, amma albathu shine bakin cikin da kai kanka baka iya faɗan mai halin da kake ciki. Ina fata an fahimta. Kamar yadda mai ciki idan ya tsufa, in ka ce yaya, ta ce ba komai, saboda she cannot explain, ita kaɗai ta san me take ciki. To irin wannan ne in mutum ya shiga baƙin ciki har ya akai baya iya gaya maka halin da yake ciki, don duk yanda zai explain kai ba za ka fahimci halin da yake, shine Albasu. Alhuzn kuma shine baƙin cikin da mutum zai iya ma bayaninsa kuma ka iya fahimtarsa. Amma Albasu shine baƙin cikin da ko an gaya ma ba za ka gane, don haka a mai shi da shi kawai. To guda biyun duka ya ce yana kai wa Allah ƙara ne, bai gaya wa kowa. Inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, ni ina kai ƙarar baƙin ciki na wanda yake ɓoyayye, wa huzni, da kuma baƙin ciki na bayyananne, ila Allah, zuwa ga Allah. Wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, kuma ku sani ni annabin Allah ne, na san wani abu daga wajen Allah wanda ku ba ku san shi ba. Ina karɓar wahayi. Ta da Jibril ya gaya masa cewa ɗansa Yusuf yana raye. To ta yaya kuma za ku ce ya manta da shi? Ta yaya ba zai dinga ambatonsa ba? Kuma an gaya masa komai daɗiya za su haɗu, amma an ƙi gaya masa shekara nawa za su haɗu. Wannan shine irin jarraba da aka annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Sai ya ce me?
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
To a nan cewa aka mala'ika Jibril ya zo ya gaya masa cewa Yusuf ɗin duk inda Binyamin yake suna tare. Don haka sai yake gaya ‘ya'yansa, ku sake koma Masar ɗin nan, ya bani ya ku ‘ya'yana, idhabu, ku koma can inda kuka fito, Masar ɗin nan. Fatahassasu min Yusuf wa akhihi, ku je ku nemi labari, ku binciko labarin Yusuf ɗan uwansa. Wannan shine bambanci tsakanin at-tahassus da at-tajassus.
At-tahassus bincike na alkhairi, al-tajassus bincike na sharri, bincike na halin da mutum yake mummuna don ka bayyana shine tajassus. Shi yasa Allah ce wala ta, annabi ya ce wala tajassasu, Allah ma ya ce wala tajassasu. Kada ku dinga bincike, kada ku dinga leƙen asirin mutane, kuna bincike don ku fallasa. Amma al-tahassus shine bincike na abin da ya shafi alkhairi game da mutum. Shine ce fatahassasu min Yusufa, ku je ku nemi labarin Yusuf, ku binciko mana, wa akhihi, da dan uwansa. Wala tai aso min rauhillahi, kar ku yanke tsammani daga rahamar Ubangiji, kar ku yanke tsammani daga rahamar, domin arraihu shine arrahama. Wala tai aso min rahmatillahi bi ma'ana kar ku yanke tsammani daga samun rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Innahu, yanda al'amari yake, la yayi asu min rauhillahi, ba mai yankewa daga tsammani, yanke tsammani ga samun rahmar Allah, illa alqaumul kafirun, sai fa mutanen da suke kafirai su kaɗai ne ke yankewa da samun rahmar Ubangiji. Amma musulmi ana son kullun ya kyauta zato ga Allah, kar ya yanke tsammanin ci Allah ba zai iya masa kaza ba. Ko zunubi ka aikata, Allah ce ya ayyuhan nadhim, yake cewa ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ku bayan da kuka zalunci kawunan kuka aika zunubi, kar ku yanke tsammani ga rahamar Ubangiji. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Allah yana gafara zunubai gaba ɗaya in ya ga dama. Sai ya ce me?
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
To yanzu wannan episode na 20 ya ƙare, sun bar Masar bayan an gama bincike an koma gida, yanzu kuma sai episode na 21 shine dawo wasu Masar inda babansu ya ce su dawo su yi bincike labarin Yusuf da ɗan uwansa. To shine sai suka dawo Masar ɗin, da suka dawo suka shiga wajen prime minister, suka nemi iso, aka yi musu iso, domin malamai suka ce wannan kalman aziz da aka ambata can ba a ambace ta ba farkon da aka ce innaka al-yawma ladaina makinun amin qala ja'alni ala khaza'in al-ard. Ai farko minista aka bashi na economic affairs. To amma yanzu likafa ta ci gaba, sai gashi shi mai gidansa wanda ya sayo shi prime minister ya zo ya rasu. Su Zulaiha kuma an bar government house, an bar presidential villa, an koma waje. To sai kuma sarki na Masar sai ya ɗaga daraja annabi su aka bashi prime minister, shi yasa ake kiransa Aziz a nan. Don haka a can farko an bashi minister of economic affairs, yanzu kuma shine prime minister. Duk ministoci suna ƙarƙashinsa yanzu, they are answerable to him, shi sai dai reporting wa sarki. Da haka yanzu shine mai mulkin ma gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Kamar King Charles ne da prime minister na Ingila, ko ba haka ba? Wancan ceremony ya zama kenan. To shi ne suke ce watan falamma dakhalu alaihi, lokacin suka shiga wajen shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam matsayin prime minister, qalu, suka ce ya ayyuhal azizu, ya kai wannan mutum mai daraja, ya kai ranka ya daɗe, massana wa ahlana durru, lalle yunwa da fatara ta shafi mu da iyalanmu, muna cikin yanayi na kakanikayi, muna cikin yanayi na lalura, lalura ta same mu, cuta ta kama mu saboda tsananin yunwa. Waje ina bi bida'atin musjatin, kuma mun zo da haja mara kima, kuɗi ya ƙare, ba mu da kuɗi, shine muka ɗan tattaro abubuwan da muke da su, ɗan fatu da ɗan abubuwa muka kawo, da shi muke so fatasar da watan muke so ka karɓa. Fa aufilana alkaila, ka cika muna awo, bi ma'ana ka karɓi waɗannan abubuwa marasa daraja. Ai na gaya muka cewa idan kana da kuɗi ka saya, in babu kuma ka kawo wani abu da kake iya yin zai taimaki ƙasa. To su yanzu tunda ba kuɗi, kuɗi ya kare. Da haka annabi Yaƙub za su taho, sai ce to yanzu tunda ba a da kuɗi me za a zai shi? Aka ce a ɗan dudduba me ake da shi wanda za a iya kai wa Masar ta amfana. Aka ce to a ɗami fatu, irin fatan dabbobin da suke yankawa, a ebi fata a je da shi, a ebi abincin dabbobi a je da shi, a ebi kaza a je da shi, duk dai abubuwa marasa kima.
Shine suka ce waje ina bi bida'atin muzjatin, mun zo da haja wadda ba ta da kima domin musanya da abinci. Fa awfilana alkayla, ka cika mana mudu ya kai wannan sarki. Wa tasaddaq alaina, kuma kai sadaka akan mu kama ka saba. Inna Allaha yajzil mutasaddiqin, lalle Allah yana sakanta wa masu yin sadaka. Wannan abin ma da muka kawo mun san ba abin da zai saya mana kirki, amma in hada da sadakanka mun san za mu tafi da abinci mai yadda dama dama. To ka karɓi wannan ka ba mu sanya shi da abinci, sannan kuma ka ba mu kyauta, ka ba mu sadaka daga gare ka. Sai ya ce me?
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟
To jin haka sai Annabi Yusuf jikinsa ya sanyi, cewa ga halin da suke ciki na yunwa da fatara da talauci, su da iyalansu kenan, da babansa da yayan mamansa da duk danginsa suna cikin wannan hali, kuma shi gashi a cikin daula. To sai ga yanzu lokaci yayi da ya kamata ya bayyana wa 'yan uwan nan nasa, in ba don haka ba ya so a yi ta tafiya. Sai ya ce musu, ƙala, sai ce hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi, ko kuna iya tuna abin da ka aikata wa Yusuf da ɗan uwansa? To kaga ina ya san Yusuf? Wannan abu ya ba su mamaki. A wannan ina ya san Yusuf, kuma me ya san mun aikata da shi? Ta ina ya san Yusuf? Tunda dai mu ba mu gaya masa sunansa ba, mun dai ce muna yana ɗan uwa wanda shi ya je kura ta ce shi. To in shi ina ya samu wannan labari? Tunda wannan abu ya shekara 40 a yanzu, shi ina ya samu wannan labari? In dai ba Bunyamin ya kaɗa masa ba. To Bunyanu ma a wannan lokacin ma bai san ina yake, tunda yana jariri abun ya faru. Ya ce to suka ce wannan akwai abun mamaki. Sai suka ɗage ido suna kallon sa, suna kallon sa, sai ya cire crown da ke kansa, abun sarauta. Suna ganin fuskar nan su gane cewa lalle wannan Yusuf ɗin ne. Kalu, sai suka ce
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
To yanzu da ya tambaye su hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi, ko kun tuna, kuna iya tuna irin abun da kuka aikata wa Yusuf da dan uwansa, id antum jahilun, lokacin da kuke jahilai? Kaga dai yanzu baya son kuma ya wulaƙanta su. Kenan yanzu sai a ɗauka kun yi wancan akan rashin sani, akan jahilci. To kun tuna wannan? Ƙalu, sai suka ce a innaka la'anta Yusuf, kai ko ga kai ɗin nan lalle ko dai kai ne Yusuf ɗin. Suna wannan magana, ƙala ana Yusuf, ya ce ƙwarai ni ne Yusuf, wa hadha akhi, wannan kun Bunyamin gashi nan ɗan uwana kenan. Qad manna Allahu alaina, haƙiƙa Allah yayi baiwa akan mu. Innahu man yattaqi wa yasbir, yanda al'amari yake, duk wanda ya ji tsoron Allah kuma yayi haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah baya tozartar da ladar masu kyautatawa. Kenan yanzu kaga ya na farko yayi haƙuri, ai haƙuri guda nawa? Da yawa. Sannan ga zancen tsoron Allah, da a ce ya biyo Zulaikha ya ce ya ci banza, da zai kai wannan matsari? Amma kaga da ya ji tsoron Allah, bai kiyaye dokokin Allah, bai yi abun da yake aka neme shi na fasadi ba, sannan ya yi haƙuri da jarabawa da aka samu, sai gashi ya zama ya samu sakamako mai kyau. Yau kuma suke mallakar Masar gaba ɗayanta. In fa bai ma san ina Zulaikha take ba. Zulaikha an bar government house, an koma TT house. Da haka yanzu babu mulki, kuma tsufa ya zo. Tunda shi an kawo shi yana yaro, yanzu ya zama babba, ita kuma ta yi mai ta yi downgraded. To shine yake ce masu inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Qalu tallahi.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين.
Suna jin wannan magana, qalu, suka ce tallahi, muna rantsuwa da Allah, rantsuwa ta ƙarshe, laqad atharaka Allahu alaina, lalle Allah ya zaɓe ka, ya fifita ka akan mu, abin da muke gudun dai ya faru.
Duk kauce-kaucen da muke, kar ka kar ka ɗaukaka, an muna ganin an fi son ka za ka samu ɗaukaka, muka je muka jefa ka rijiya, muka so mu kashe ka, duka dai bai yi ba, bai yi maganin hasadan tamu ba. Laqad atharaka Allahu alaina, lalle Allah ya fifita ka akan mu, ya zaɓe ka. Wa in kunna la khati'in, lalle mu kasance ba ce masu kuskure da ganganci. Sai ya ce mai
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Shi mutumin kirki kullum baya ramuwa. Idan an munana masa, an masa abu da bai da kyau, ba zai ce ya rama ba. Yanzu ku kalli duk abubuwan nan da suka yi masa. Da Allah, waye a cikin mu za a yi ma irin wannan mummunan ta'adi, sannan har ya ba da masauki, ya ciyar da su daɗi, ya yi wane ne, ya wane ne, ba tare da ya bayyana baƙin cikinsa ba? Amma kalli an ban nabi Yusuf yadda ya ɓoye abun da duk ke damunsa, ya fa gane su tun farkon shigowarsu, kuma yasa aka girmama su, aka yi su masauki, aka ba su abinci, aka yi musu awo kyauta, aka sa kuɗinsu a ciki, duka wannan. Sannan kuma lokacin da ya kama Bunyamin ɗin ma da laifi, yana da damar ya ce sun haɗa baki duk yasa a kama su, amma dai shi ba ramuwa ce a gare shi. Da suka faɗi wannan magana sai ya ce, ƙala, sai annabi sai, la tathriba alaikum al-yawma, babu sauran zargi akan ku a yau. Yaghfirullahu lakum, Allah ya gafarta muku. Ba wai ni ba, Allah ma nake roƙo ya gafarta muku laifin da kuka yi min. Kanan wanda ya nemi Allah ya gafara, ai shi ya yafe nashi kenan, tunda har zai kai yana nema ma Allah gafara. Dan ko ya ne ko ya gafarta maka, dole akwai laifin shi mu a wajen Allah. To yanzu ma ba nashi ba, har na Allah yake ƙoƙarin ya nemi masa gafara. Yaghfirullahu, ina roƙo Allah ya gafarta muku abin da kuka yi na ainihin rashin mutunci gare ni. Wa huwa arhamar rahimin, shi Allah shine mai jin kan masu jin kai. Sai ya ce me?
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
To yanzu tunda an gane juna, sai aka rungume juna ana ta kuka, kuma aka shiga da su fada, aka zauna a falon sarki, falon prime minister, aka dinga tattauna. A'a, Yahuza, yaya kai fa Bunyamin, matanka nawa? Mata na kaza, ƴaƴa fa, jikoki fa, kaza ne kaza. Aka yi ta hira. To yaya baba? Ce baba, labarin ba daɗi, labarin ba daɗi. Ai baba, tun daren da muka jefa ka rijiya, baba bai sake lafiya ba, kuka yake har yau ɗin nan da muke magana. Ko kana labarin da muka kai mai labarin Bunyamin ma, kai yake tambaya ma, ba Bunyamin ba. To sai hawaye zo masa. To kun san da yake annabawa ba sa ciwo irin na wulaƙanci, wata na ƙasƙanci, kamar makanta, kamar kuturta, kamar gurguta, duk ba annabawa ba sa yi. To suna ce masa baba, saboda kuka ma ya makance. Annabi sai ya fahimci cewa wannan kuka, wannan makancewar ba wai ainihin ta rashin lafiya ba ne, ta baƙin ciki ce. Baƙin ciki ne yasa idanuwan ba sa gani. Don haka sai tunanin me zai yi yanda idon za su buɗe. Shine sai ya je cikin gida, sai ya cire on vest ɗinsa da ke ƙasa, domin tana ɗauke da ƙanshin zufansa, kuma shi ɗan adam ana gane shi da ƙanshin jikinsa. Ko dabbobi suna jin ƙanshin mai gidansu ne su bi shi, suna iya gane ta hanyar ƙanshin jikinsa. Da haka wannan riga da take ciki wadda ta ɗauki zufa da ƙanshin jikinsa, sai ya naɗe ta, ya saka ta a cikin rijiya, ya a cikin abin nan, watan leda. Wasu ka ce a'a, ba ita ba ce, waccan rigar ta annabta wadda annabi Yaƙub ya saka masa da za a tafi da shi wajen kiwo ɗan lele, ya saka masa ita, ita ce ya je ya ɗauko ya sa ta a jaka, sai ce ku tafi da wannan rigar. Shine idhabu bi qamisi hadha, ya ce ku je da wannan rigar tawa, idan kun je fa alquhu ala wajhi abi, ku jefa ta akan fuskan babana, ya ati basiran, idan su za su buɗe. Saboda dama ciwon na bakin ciki ne, farin ciki na zuwa ido zai buɗe. Idan haka ta faru kuma, wa'atuni bi ahlikum ajma'in, duk ku kwaso dangin mu kaf, da ƴaƴa da jikoki da kowa, duka kwaso, ina da masauki a Masar, namu ya samu.
Ɗan kawai ya koma birni. Eh, yanzu ba wai a zo a yi awo ba ma, a'a, ku kun zama 'yan cikin gida, kun zama 'yan government house. Eh, naku ya samu, da haka za ku fantama, za ku ainihin suna wani fantami, za ku fantama kuma. Eh, kuma za ku fantama. Da haka ku je ku kwaso duk danginku gaba ɗaya, ku zo man da su, kar a rage kowa fa. Wa atuni bi ahlikum ajma'ina. Eh, ko da irin ɗan ɗosa ɗosa nan ne, a ce cousin ɗin cousin ɗin cousin ɗin, a kawo shi. Wa atuni bi ahlikum ajma'in. Shikenan Annabi Yusuf dama ya sa, ashe tun kafin wannan tsarin, ashe ya riga ya san an estate ta musamman, gidaje na musamman don iyalansa, don danginsa. Prime Minister ya sa an yi gidaje wanda za a saukar da danginsa in sun zo, don dama yana da plot ɗin ajiye, jira yake sai an gama wannan watan ja'in jaɗin sannan ya ce a shigo da su. To yanzu kuma lokaci ya yi, ya ce wa atuni bi ahlikum ajma'in. Sai ya ce me?
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
To yanzu episode na 23 shine walamma fasalatul iru, lokacin da wannan ayari na dangin annabi, yan uwan Annabi Yusuf, ya fito daga Masar. Watan fasala ai ya baro garin Masar, ya kama hanya. Tsakanin Masar ɗin fa zuwa ƙauyensa tafiyan kwana 8 ne, tafiyan kwana 8. Kuma haka ake zuwa aje a sayo abinci a dawo. Kaga irin wahalan da aka sha a da, ba mota, ba keke, ba mashin, ba jirgi, ba komai, raƙuma ne, kuma sai an kwana 8 akan hanya sannan a je a sayo abinci a kawo mutane gida. To yanzu lokacin da suka bar Masar ɗin, ka ji ikon Allah, sun bar Masar kenan tafiyan kwana 8 ko kwana ɗaya ba a yi ba fa, sai Allah ya sa iska ya ɗauki ƙanshin rigar Yusuf ɗin nan sai ya kai hancin Annabi Yakub. Yana zaune tare da jikokinsa, tunda waɗancan 'ya'yan ne suke tafiya wajen Yusuf, yanzu jikoki manya-manya kuwa sun kewaye shi, irin wasan nan ta jika. Suna nan, walamma fasalatul iru, Allah ce lokacin da ayari ya bar Masar, qala abuhum, sai baban nasu ya ce, yana tare da jikoki, 'ya'yan 'ya'yansa kenan da jikokin jikoki, ya ce inni la ajidu ruha Yusuf, kai ni fa ina jin ƙanshin Yusuf. La ilaha illallah. Ni fa ina jin ƙanshin Yusuf, laula an tufannidun, ba don kar ku ɗauke ni tsufa ne ba, ba don kar ku wawantar da ni ba ku ce kai wannan tsufan naka ya kai tsufa. Yaushe za ka ji ƙanshin Yusuf shekara 40 da rabuwarka da shi, a ce har ka ji ƙanshin sa? Ya ce ba don kar ku ce ku ga wautata ba, da na gaya muku ce ina jin ƙanshin Yusuf. Me suka ce?
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Ƙalu, sai jikokin suka ce innaka, haƙiƙa kai kakan nan namu, kai yaku, kai yaku, wallahi innaka lafi dalalikal qadim, haƙiƙa na nan a cikin batanka da dadde, har yanzu dai baka magan ba gama Yusuf. Kullun Yusuf, dukkan mu nan ba wanda ya san Yusuf ba, duk an haife mu yanzu ga mu shekarar mu 40 da wani abu, ba wanda ya taɓa sanin Yusuf. Wai ka ce kuma kana jin, to in kana jin kashi ina yake, ya yake, ga ya muna. Ana ta tisin nasa. To ana nan yana dai yana ta jira, yana ta kai koke zuwa ga Allah, sai ga ayari ya iso tare da sako daga Annabi Yusuf. Falamma an ja albashiru.
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
To da za su baro Masar, sai Yahuza ɗin nan wanda ya ce shi ba zai bar Masar ba, ya ba shi izini, sai baba ya ba shi izini ko kuma Allah ya hukunta a kansa. Sai ya ce ma dangi, sai ya ce to kun ga lokacin da za a je da rigan jini ni na kai wa baba, da haka ni ne gaba wajen samar da bakin cikinsa, don haka yanzu wannan riga ta farin ciki kuma ni zan kai, ku bar man ita. Dama kuma shi Annabi Yusuf ya ba, don ya san shi ya kyautata masa, ya san wata alaƙa su kyakkyawa da shi. Yasa ake so duk lalacewa ya kasance duk yanda ake wulaƙanta mutum, kai ƙoƙari ka girmama, don baka san me zai zama ba. Shikenan sun iso kenan, sun shigo, sai shi wannan Yahuza ya yi sauri ya shiga, Yana ɗauke da rigar. Babansu na ciki yana ta addu'a, sai kuka, sai ya jefa riga a fuska. Ya jefa masa a fuska, yana jefa ta shikenan sai ido ya buɗe. Shine Allah ce falamma an ja albashiru, lokacin da mai kawo bushara, watan glad tidings, ya zo, alqahu ala waji, sai ya jefa wannan riga akan fuskar babansu Annabi Yaqub, fartadda basira, sai nan take koma mai gani. Ƙala, sai Annabi Yaqub sai ce alam aqul lakum, sai yana gaya wa jikoki, ban gaya muku ba, inni a'lamu min Allah ma la ta'lamun, na san abin da baka sani daga wajen Allah. Na gaya muku cewa an Yusuf yana raye ba, to gashi. Sai ne suka zo suna bashi labari, ai baba, haba, yanzu mun zan manyan mutane, namu ya samu. Baba, kaga Yusuf kuwa yanzu shine fa prime minister a Masar, shi yake cewa ai ko a bari. Sarki ma ya tsufa, yanzu komai na Masar yana hannunsa, duk affairs na Masar gaba ɗaya suna hannun ɗanka Yusuf. In ka ga yadda aka girmama mu baba, yanzu ma ba shi ba, baba ya ce da kai da mama da anti da goggo da Yafindo da Yakumbo da wane duk a kwasa a tafi. Duk a tafi, ya ce duk mu kwasa mu koma Masar. Ya ce wahala ta ƙare, wahala ta ƙare, zancen awon abinci, zancen kwana da yunwa, zancen mene duk babu a yanzu, duka mu kwasa mu tafi Masar, in ji Yusuf alaihi salatu wassalam. Sai ya ce me?
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
To ka kalli fa shekara 40 da wani abu ɗinan da aka yi ko 80, kamar wanda suke cewa duk wannan zaman sun ƙi su buɗe baki su gaya wa Yaƙub cewa ai ba kura ce ta ce mu muka jefa shi a rijiya. To yanzu kuma dole asiri ya tono, tun daga Yusuf a raye, yanzu ƙarya ta ƙare. Kuma ya gaya masu ya san wani abu daga wajen Allah wanda su ba sani ba. Ƙalu, sai suka ce ya aba nastaghfir lana, ya baba ka roƙa mana Allah gafara laifin da muka yi ɗin nan, in watan inna kunna khati'in, lalle mu mun kasance masu ganganci. Domin al khata'u yakan zama khata'u idan mutum ba da son ransa yayi ba, shi ake kira kuskure. Kai abu ba da son ranka ba shine kuskure, amma inda gangan kai abu aka kira shi khata'u, ana nufin ganganci. Inna kunna khati'in, lalle mu mun kasance masu ganganci a cikin abun da muka yi, muka keep, muka aje wannan sirri tsakanin mu, ba mu gaya maka shekara 40 kana ta wahala, kana ta wahala, lalle mun yi ganganci. Sai baban ya ce me?
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Ƙala, sai Annabi Yaqub sai ya ce saufa astaghfir lakum rabbi, da sanu zan roƙa muku Ubangiji na gafara, zan roƙa muku gafara Ubangiji na. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika shi Allah mai yawan gafara da kuma jin kai. Shine annabi a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas yake ce mana Annabi Yaqub ya ce zai rema ‘ya'yansa gafara, ya ce zai bari sai daren Juma'a, domin innaha sa'atun mustajaba, domin a daren Juma'a dare ne da ake karɓa addu'a a cikinsa. Sanda zai ba da addu'ar haddan Qur'ani ga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, sai ce innaha sa'atun mustajabatun, dan uwana Yaƙub ya ce zan nema ku gafara, zan bari sai daren Juma'a. Daren Juma'a dare na karɓa addu'o'i ya ku bayin Allah. To yanzu an riga an shirya kaya, yanzu Annabi Yakub ya warke, ido sun buɗe, farin ciki ya dawo, kowa a gari ya zo yana taya shi murna, ɗansa ya zama prime minister. Aka je aka taro dangi na nesa da na kusa, da 'ya'ya da jikoki da taɓa kunne da wane ne duka, aka yi ayari gaba ɗai, caravan kusan rabin garin da zai tafi, aka kwasa za a je Masar. Dama tafiyan kwana 8. Shi kuma Annabi Yusuf ya sa security a je a dinga binciko labarin isuwarsu, don in su iso sarki ya ce ya gaya masa da shi za a je a tarko iyayensa. Da sarki za a je a tarbo iyayen Annabi Yusuf. Ga kuma ainihin wurin da aka shirya masu na gidaje, don haka sarki yana jiran information daga Prime Minister Yusuf, shi kuma ya aika masu nemo information su je su nemo masa. Kullum ana kan hanya a gani sun kusa isowa ko sun kusa, don in an kusa isowa a zo a gaya masa, don ya gaya wa sarki a je a tarbo su. To shine Allah ta'ala ke gani falamma dakhalu ala Yusuf.
فلما دخلوا على يوسف آوى
Nan suna ta tahowa kwana 8 har suka iso. Aka je aka ba Annabi Yusuf labarin ga sunan sun ka shigowa, ya fita wajen gari shi da sarki a je a tarbo su. Da aka je aka tarbo su, shine Allah yake gaya mana ce falamma dakhalu ala Yusuf, lokacin da suka shiga a wajen Yusuf, awa ilaihi abawaihi, sai tattaro iyayensa zuwa gare shi. Da wannan yayar maman tasa da ta rene shi kafin ‘ya'yanta su halaka shi, wato su sa shi a rijiya, da kuma baban nasa, yanzu ka so ne iyayen nasa yi. Domin kanwar uwa uwa ce, yayar uwa uwa ce, alkhalatu bi manzilatil um. Manzo Allah ce kanwar uwa ko yar uwa tana matsayin uwa, shi yasa ya ce abawaihi, watan iyayensa guda biyu, uwa da uba. Anan an rinjayar da uba a larabci, duk da darajar uwa, in an tashi akan ainihin rinjayar da ainihin uba ne. Shi yasa ce abawaihi, watan iyayensa maza guda biyu in za a fassara shi kenan. Amma abin da ake nufi shine abawaihi, iyayensa uwa da uba. Duk da ba ita haife shi ba, amma ita ce uwarsa a yanzu, kuma ita ce uwarsa bayan rasuwar mahaifiyarsa. Sai ya tattara su ya shiga da su fada. An gane? Wa qala, sai ya ce musu udkhulu Misra insha Allahu aminin. Ku shiga cikin garin Masar in Allah ya rikuna amintattu. Alhamdulillah baba, Masar ta zarta mu. Wa rafa abawaihi alal arsh.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
To yanzu an shigo fada, ya zaunar da kowa mazauninsa. Ga tun da kasa ai watan fada irin ta sarakunan da, sarki yana zaune, za ga akwai kujeru a nan, akwai kujeru a nan. So yan uwansa da dangi duk aka zazzauna a gefe da gefe. Sai ya ɗauko mahaifinsa da mahaifiyarsa, ɗaya a gefen dama, ɗaya a gefen hagu. Shine warafa abawai alal arsh. Sai ya ɗauko ainihin iyayen na, sai ya hau da su akan gadon mulki. Domin gadon mulki na da yana da faɗi, ba kujera ba ce, irin gado mai faɗi wanda za ka yi kishin gida kuma ka tashi. To shine sai ya ɗauko su ya zaunar da su akan gadon mulki. Suna ganin haka sai suka sauka, sai suka faɗi suka yi sujuda. Dangin nasa 11 da Bunyamin su ma suka yi sujuda. Shine wa rafa'a abawaihi ala arshi, sai ya ɗaini ainihin ya ɗaga iyayensa zuwa ga gadon mulki, wa kharru lahu sujjada, gaba ɗaya suka faɗi suka mai sujuda. A nan sujuda kuma ta gaske, domin a shari'a su ba a hana ba sujuda wadda ake ɗora goshi ita suka yi. Mu a shari'ar mu an hana ka yi sujuda, amma su a shari'a su ba a hana ba. To sai suka faɗi suka yi sujuda gare shi. Nan take wa ƙala, sai Annabi su ce ya abati, ya babana, hadha ta'awil ru'yaya, wannan shine fassarar mafarkin nan wanda na yi tun ina ƙarami. An gane? Min qabl, wanda na yi shi tun ina ƙarami, wanda ka fassara man. Inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamar ra'aytuhum li sajidin. Ni na ga rana da wata. Waye rana? Mamansa. Waye wata? Babansa. Sannan ya ga mai ahada ashar kaukaban, taurari 11 su ne ‘yan uwansa 11 nan, 10 da Bunyamin, ko ba haka ba? Yanzu mafarki ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Shi ne ce ya abati haza ta'awil ru'yaya, ya babana, wannan fa shine fassarar mafarkin nan nawa wanda na gani watan min qablu, wanda na shi can gabanin wannan lokaci tun ina ƙarami. Qad ja'alaha rabbi haqqan, ga ta nan Ubangiji kuma ya sa ta zama ta gaskiya, ta tabbata cewa na yi mafarki gashi ana man suja, gashi kuma kun zo kun yi ɗin. Dama ka gaya maka ce ya bunayya la taqasur ru'yaka ala ikhwatak fatakidu laka kaida. Duk da haka ban tsira ba, to amma gashi yau mafarki ya tabbata. An gane? Yace wa qad ahsana bi, kuma haƙiƙa Ubangiji ya kyautata man. Id akhrajani min as-sijni, lokacin da Allah ya fito da ni daga cikin me? Daga cikin kurkuku. Kun ga bai ambaci rijiya ba don kai ya tozarta su. Yusuf akwai karimci, bai magana rijiya ba kwata-kwata.
Abun da yasa ya baya, saboda in ya ce ya fito daga cikin rijiya, kaga ai za su to za su ji kunya. Ko da mutum ya yafe maka, ya tuna ma laifin da kai, sai ka ji kunya. To baya son su ji kunya, shi yasa sai ya bar wannan maganar, sai ya ɗauko maganar daga fita kurkuku. Ya ce id akhrajani min as-sijni, lokacin da Allah ya fito daga cikin kurkuku, tunda na zauna kurkuku shekara 15. An gane? Sannan kuma yana ga cikin kyautatawa sa waje abikum min albadawi, gashi na Allah ya tattaro ku gaba ɗaya, ya zo da ku daga ƙauye, za ku dawo 'yan birni. Wannan ma ni'ima ce Allah ya man, kyautatawa ce. An gane? Min albadu. Sai ce min ba'di an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati. Anadawan girmama da yake masu, sai yake so ya nuna duk abin da ya faru fa aikin shaytan ne. Yace bayan shaytan ya yi zuga tsakana da ƴan uwana, ya haɗa mu fitina. Bai faɗi fitinan ba, amma dai yana so ya bayyana duk abun nan da ya faru aikin shaidan ne, kuma ya yafe. Min ba'da an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati, bayan shaidan ya yi zuga tsakana da ƴan uwana don ya ɓata tsakaninmu. Inna rabbi, haqiqa Ubangiji na, latifun, mai tausayi ne, lima ya sha, gaban da ya ga dama. Innahu huwal alimul Hakim, haqiqa Allah shi masani ne kuma mai hikima. Cikin hikimarsa, ka kalli yadda ya renon Annabi Yusuf don a bashi wannan matsayin. Shi yasa idza ahabba Allahu abdan ibtalahu. Annabi ce in Allah na son ba jarraba shi yake yi. So in ka samu kanka a cikin jarrabawa, to kar ka taɓa tsammanin cewa Allah baya son ka ne. Soyayya Allah tana da ɓangarori da yawa. Na farko, in aka jarrabe ka, ko dai laifi ne ka yi, Allah baya son ya aje ma sai lahira, sai punishin naka tun duniya, bai fi ba ka sha wahalan ka kare ka je ka shiga aljanna, da a ce sai ka je can a ƙona ka da wuta. Na biyu, ko kuma a wani matsayi ke son ya kai ka babba, wanda kuma yana buƙatar sai ya jarraba ka ya tabbata za ka iya, don kar ka je can ka kasa. Yanzu don Allah, zaman da ya yi Annabi Yusuf ya yi a cikin rijiya tun yana ƙarami, ya koyo abubuwa. Bayan ya zo ya koyi mulki da sarauta, yana koyon mulki da sarauta, kuma sai aka jefa shi kurkuku saboda ya je koyo wahala, kuma ya ga kuma halin da ake mutane ke shiga 'yan kai su kurkuku, don in ya zama sarki ya tausaya ma waɗansu. Duk wannan tarbiyya ce. Shine yake gaya man, sai yake cewa watan inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal halimul Hakim. To wannan shine ƙarshen wannan kissa. Yanzu kuma muna iya fahimtar cewar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam shine sanadiyan zuwan Banu Isra'ila a Masar. Amma asalin 'yan Masar, 'yan Egypt, Ƙibɗawa ne. Ƙibɗawa ne su, ba Larabawa ba ne, ba kuma Ibraniyu ne ba ne. Asalinsu Ƙibɗawa ne. To amma yanzu kaga Allah ya shigo da Yusuf a matsayin annabi, a matsayin manzo, a matsayin bawa da ya shigo, gashi ya zama prime minister. To kuma saboda irin kyakkyawan halayensa, kyawun halayen da yake da su, sarki na mutu aka ce a bashi sarautar. Wannan shine dalilin da yasa Banu Isra'ila suka samu sarauta, suka ci gaba da sarautar Masar har lokacin da Fir'auna ya shigo Masar. In kun tuna, mun karanta kisarsa. Shi kuma a sarki na Banu Isra'ila ake ta yi har aka waye gari ya sa haraji, ce a nemo masa haraji. Wajen neman haraji, ƙauyen su Fir'auna, shi kuma yana can ya zama ɗan ta'adda, ɗan daba. Don haka cikin tara harajin da za a yi, ya tare makabarta, ya ce duk wanda zai rufe ɗansa ko waye nasa ya mutu sai ya biya kuɗi. Ya tara kuɗi ya kai wa sarkin garinsu, watan sarkin ƙauyensu, ya ce gashi a kai fada wajen sarki can Masar kenan, headquarters. Kuma sarki ya ce duk wanda ya kawo za a ƙara mai matsayi, za a ba shi matsayi da yabo. To sai gashi shi sarkin ƙauyen, dagacin ƙauyen su Fir'auna, ya fi kowa kawo kuɗi. Da haka sai ake tambayarsa, ina ka samu wannan kuɗi haka ninkin ba ninkin fiye da sauran abin nan dagatai? Ya ce ai wani masanin tattalin arziki nake da shi a ƙauye, sunansa Fir'aun. Shi ne wanda ya je tara makabarta ya kaji kai. Sai sarki ce a irin wannan ai bai kamata a bar shi kawai ba, a kawo shi babban birni don ya dinga ba mu shawara. To asalin zuwan Fir'auna kenan. Kuma yana shigowa sarki ya gan shi katon gaske, sai ya ba shi security. Da daga nan ya je mulki. To tun da ya je mulki kuma aka shiga wahal da Banu Isra'ila. Shine aka ba mu kissa so a cikin waɗancan surori. A shahidi shine Annabi Yusuf shi ya kawo Banu Isra'ila a Masar, amma asalinsu suna Kan'ana, daga Iraq suka fito, domin Annabi Ibrahim asali Iraq yake zaune, da shi da Isaac Da Ishaq, shi kuma Ishaq ya haifi Yaqub da Isu. Annabi Yaqub shi kuma ya gudu ya koma ina? Ya koma Kan'ana. To Kan'ana kuma duka a can Jaziratul Arab ne, a cikin Middle East ne. To sai kuma hijira zuwa ina? Zuwa Masar ta hanyar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. To anan kissa ta ƙare, amma ina Zulaikha mu? Zulaikha an tsufa, an ce ma saboda depression ma ita ma ta shiga makanta, ga tsufa ga makanta, rayuwa ta yi kunci. Min al'a'la ila al'asfal, daga sama an dawo ƙasa, mulki ya ƙare. Shi yasa abi duniya a hankali, mulki ya ƙare. Yanzu bawan nan da ta ɗauka a matsayin ɗanta yau shine sarkin Masar gaba ɗaya. Ita kuma da take matar prime minister ta koma ba kowa ba, inda ma take ba wanda ya sani. Ranan sarki yakan je rangadi, Annabi Yusuf yakan je rangadi, sai ta samu labari zai biyo ta ƙauyen da take. A ƙauye ba, zaman birnin ma ya gagare, ba ta iya biyan haya. Abuja ma ta gagara. An kuma yayya mararraba. Matan minista abu ta kuma yayya mararraba, ai kasa abu ya lalace. Shikenan sai zai je rangadi, sai ta samu labari cewa akwai sarki, ana ba ta labarin abubuwan da ke tafiya. Ai yanzu wanda yake ainihin don tana ne ya zama prime minister, ai yana ne tana ne ya zama minister of agriculture and natural resources. To amma bayan mutuwar mijinta dole ta bar fada, dole ta bar gari, ba ta ɗaukar rayuwa. Ba ta san ya zama prime minister ba, tunda an kore su daga fada, sai aka ba shi mukamin mijinta. To rayuwa kuma ta yi kunci, ta ka zama ta koma ƙauye, ba ta san ma ya zama sarki gaba ɗaya ba. To shi kuma ya zo rangadi, sai ta samu labarin cewa wannan Ibrani, wannan yaron da aka kawo ainihin bawa, yanzu shine prime minister, shi ne kuma sarki na Masar, kuma zai zo rangadi a ƙauyen nan. Shi ta ce da Allah a kaita. In an kaita kuma tana son a kaita gabansa, in zai wuce tana son a tare hanya a kaita gabansa. Shikenan sai aka yi mata wannan gata. Annabi Yusuf ya zo ana ta masa hannu, sai aka tsaye da shi. Tsaye da shi ke da wahala. Sai ce, waye ce a tsaye da ni? Sai ta ce, alhamdulillahi alladhi ja'ala al-abida mulukan bi ta'ati wa ja'ala al-muluka abidan bi ma'asiyati.
Allahu akbar.
Godiya ta tabbatar ma Allah ga wanda yake mayar da bayi masu mulki saboda da'ar da suka yi masa, ya mayar da sarakuna bayi saboda saba masa. Sai wannan abun ya ringin a kansa, ya ce wannan duk yadda aka yi tasan labari na. Sai ce a ɗauke ta kawai aje da ita, zai yi bincike a kanta. Aka kai ta fada, ya gama rangadi sai ya zo, ta buɗe fuskanta ba zai gane ta saboda tsufa. Ya kan gane ta amma tsufa ya rikirkita ta, an zama ya kumba ya gwalgwala. Shi ne sai ce da ya gane sai Zulaiha, ta ce Zulaiha. Ita kika koma haka? Ta ce ka gani ya nabi Allah, abinda Allah ya kenan. To a ƙarshe dai aka ce ya yi addu'a Allah ya mai da ita yarinya kuma ya aure ta. Guri ya cika, guri ya cika. Shi yasa aka ce duk abin da kake nema ta hanyar haram, in Allah ya kaddara naka za ka sami ta hanyar halal, ka yi haƙuri kawai. Yanzu gashi ta mallake shi a matsayin miji, ta yi abin da take so. Can ta nema ta hanyar haram ba ta samu ba saboda ɗa'ar da yawa Allah. Ita kuma sabon Allah ya sa ta kaskanta ta koma ba kowa ba. To yanzu kuma sai Allah ya biya ta da irin saboda irin kula da ta yi da Annabi Yusuf. Ai duk abin da ya mata bai biya ba, saboda ta ɗauke shi a matsayin ɗa. Duk da cewa daga baya dai soyayya ta shiga, an zo har an samu saɓani, ta san ai ta fanishin nasa, amma kuma wanda ya kyautata maka ko yaya shi ya fara ba za ka manta shi ba. Aka ce ya roƙi Allah, ta koma yarinya, aka ɗaura aure, ita ma ta zama cikin matan kuma second first lady again. An dawo government house. Sai an tambaye kawai ta zama first lady sau biyu, ka ce Zulaiha.
Allahu akbar.
To shine yanzu ai aka yi ta rayuwa har annabi alaihi salatu wasallam, Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam, tsufa ya zo. Shi ma yanzu Annabi Yaqub ya rasu, ya dangi sun yi ta rasuwa, shi ma ajalinsa ya zo. Da haka yanzu yake addu'a a tun da ya ga lokacinsa ya yi, yake addu'a ce: Rabbi qad ataitani minal mulki.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Rabbi, ya Ubangiji, qad ataitani minal mulki, yana godiya ga Allah, ce: ya Ubangiji na, hakika ka bani wani ɓangare na mulki, gashi ka bani mulkin Masar, ni da na zo a matsayin bawa, amma ga ni yanzu ni ne sarkin Masar, ni ne prime minister, ni ke cewa a yi ko a bari. Wa allamtani min ta'wil al ahadith, kuma ka san da ya fassara mafarkai, domin a lokacin duk Masar duk wanda ya mafarki Annabi Yusuf zai fassara masa, kawai ka aika da sako za a baka fassararsa. Sai ce fatirar samawati wal ard, bai ma'ana ya fatirar samawati, ya kai wanda yake mahaliccin sammai bakwai da ƙasai bakwai, anta waliyyi fi dunya wal akhirah, kai ne majibincin al'amura na duniya da lahira. Ya Ubangiji, abunda nake roƙo, tawaffani musliman, ya Allah ka karɓi rayuwata ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, kuma ka haɗa da mutanen kirki. Ya rabbi tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, ya Allah ka karɓi rayuwata ina musulmi, sannan ka haɗa da mutanen kirki gobe kiyama. Sai Allah ce: zalika min anba'il ghaib.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Zalika, waɗancan labaruka da muka baka tun daga farko tiryan tiryan, tun daga haifuwar Annabi Yusuf har zuwa mutuwarsa ɗin nan, min anba'il ghaibi, yana cikin labaruka na gaibu, nuhihi ilaika, da muka yi wahayin zuwa gare ka. Annabi yana nan sanda aka yi tsakanin Annabi Yusuf da Annabi Muhammad alaihi salat akwai rata mai nisa, akwai rata mai nisa, don ana maganar kila sai ya kai shekara 20,000 ko 30,000. To ya zai iya kawo labari irin wannan in ba annabin Allah ba? Sai ce wahayinsa muka yi zuwa gare ka, ma wa ma kunta ladaihim, kai ba kasance tare da su ba, id ajma'u amrahum, lokacin da suka yi niyyar al'amarin su, wa yankuru, suna kulla makircin su kashe Yusuf, ba ka wajen. Amma gashi ka kawo labarin don ka nuna lalle Allah ne ya gaya maka, wahayi aka yi maka. Wa ma aktharun nas walau harasta.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Kuma bari in kwantar ma da hankalinka ya Rasulallah, wa ma aktharun nasi, da yawa yawan mutane ba za su kasance masu imani ba, ai bi mu'mini, masu imani, walau harasta, ko da ka yi kwaɗayin haka. Ko shi annabi sai ka ce duk al'umma nan kowa ya shiga aljanna, Allah ce a'a, da yawa yawan mutane ba za su shiga aljanna ko kana kwaɗayin haka. Aktharan nasi la yu'minu, da yawan mutane ba sa imani. Shi yasa ita wuta ita ce za a cika ta da yawa da cikin mutane, ita kuma aljanna har sai an nemi ciko, saboda marasa imanin sun fi yawa. Ko yanzu aka ce ka je ka bayyana tsakanin masu hijabi, mutanen kirki da mutanen banza, yanzu ana maganar corruption a Najeriya, don Allah mutum nawa ne ba corrupt ba? Mutum nawa za ka ƙirga? Ba su da yawa. So aktharun nasi, akthariyan mutane, ya rasula, ko ka so su yi imani ba za su yi imani ba. Wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Sai ya ce me?
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
Wa ma tas'aluhum alaihi min ajrin, kuma ba kana tambayar su wata lada ne ba game da wannan wahayin na Alkur'an da kake kawo masu. Saƙo fa aka ce ka kawo, baka ce su biya ka komai ba. In huwa illa dhikrun lil alamin, shi wannan saƙo da kawo na Alkur'ani ba komai ba ne face tunatarwa ga mutane gaba ɗaya. Wa ka'ayyin min ayatin.
وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Wa ka'ayyin min ayatin, kuma da yawa yawa daga cikin ayoyi, fis samawati, A cikin sammai wal ardi ƙasa. Yamurruna alaiha, mutane na wucewa a kanta, wa hum anha mu'ridun, amma su kau da kai kamar ba su ganta ba. Yanzu ta Allah da tun da muka fito, waye tunanin sama? Wani ko kallon ta kila bai yi ba, amma aya ce. Me yasa bata faɗo ba? Wa yake riƙe da ita? Allah. Ƙasar da muke tafiya, kana tafiya akan mota tana ta gudu 180, me yasa bata zurma da kai ba? Aya ce. A yake riƙe da ita? Allah. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Wannan duka ayoyi ne, ba shi kadai ba. Aya nawa ka wuce? Yanzu da muke zuwa, kila ka tsaya traffic light, kila ka ga mai bara, ko ba haka ba? Ka ga mai sai da yan abubuwa kaɗan wanda suke kila kai a aljihunka abinda duk gaba ɗaya a tara jarin nasa, kila ko ice cream bai saya wa ɗanka. Ba aya ba ne? Da Allah ya ga dama kai ne akan titin, shi kuma a cikin motar. Aya ne. Wancan mai baran nan, da Allah ya ga dama kai ne mai bara, shi ne a ciki. Aya ne. In kaga gurgu, aya ne. In kaga an accident, aya ne. In kaga kaza ta samu to aya ne. In kaga wannan farin ciki, aya ne. Dukkan su, duk abin da yana faruwa, tunatarwa Allah yake mana, amma muna kau da kai kamar ba ma gani. Shine wa hum anha mu'ridun wa ma yu'minu aktharuhum billahi.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Wa ma yu'minu aktharuhum billahi, da yawa daga cikin mutane ba sa imani da Allah shi kadai, illa wa hum mushrikun, sai sun hada shi da wani. A ce tsantsan Allah kadai ba za a yi, sai an haɗo da wani abu. Sai ka ji ko dai a ce dabara ta ce, ko kaza na ne, ko sai wani ya yi kaza, ko wani ne ya bani, ko abun da ya kama da shi. Maimakon ka tsaya Allah tsantsa, da yawan mutane ba sa tsaya akan Allah tsantsa, sai an haɗo da wani abu. In abu ka samu sai ka ce ai wane ne, in wani abu suka ce sharrin wane ne, ko ba haka ba? Idan ka samu matsayi ka ce ai dabara ta ce, ai mun yi kaza, mun yi kaza. Duk wannan shirka ne, kana haɗa Allah da wani ne. Ba abun da ke gudana ya faru sai da izinin Allah. Shine ma'ana wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrik. Afa aminu?
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min azabillahi? Yanzu mutane sun amince, sun yadda, suna ganin hankalinsu zai kwanta, an ta'tiyahum ghashiyatun min azabillah, wata mai lullubewa daga cikin azabar Allah ta zo masu akan suna sabon Allah, sun yadda da haka? Yanzu ka yadda ka je za ka yi zina, ka manta ce Allah na iya aiko bala'i ya faɗa ma, ka yadda kenan. Ka je za ka yi cuwa-cuwa, kana da me za ka sa hannu a zalunciwa ne ko a cuciwa ne. Yanzu kai ka amince za ka iya sa hannun nan, ba ka tunanin Allah zai aiko azaba ko a ɗauki ranka yanzu? Shine ma'ana kun amince da wannan? Kun amince da wannan? Mutumin da zai je ya aikata sabo Allah, bai tuna Allah na iya kama shi ba, kenan ya sakankance cewa shi is free to do that. Shine ke ta auya auta atihum sa'atu bagatatan, ko kuma ma kana cikin yin kiyama ta tsayu. Kuma in ta tsayu, annabi ya ce duk abun da ka mutu a kansa, a kansa a tashe ka. Yanzu bawan Allah da ya mutu a hotel ɗin nan da ake magana kwanaki, da yake trending, da iyalansa da 'ya'yansa, amma a ce wai on social media kuma haɗu daga Jigawa, ke ma ki taso daga Jigawa ki zo har Abuja, ka biya mata mota, ka biya kuɗin abin nan, ka yi wane ne, don ɗaya ka saba wa Allah. Kuma saɓon Allah ma sai shi ɗaya ce wai ka je ka sha magani don ka burge ta. To ina burge a cikin saɓon Allah? Kana da iyalan, ka je ka burge su mana. In can ne ka burge sai ka samu lada, amma nan ba burgewa, babu lada a ciki. To wajen burgewa kuma an burge ka, don mala'ika mutuwa ya burge ka, ya sha overdose, kawai sai ga wasu aka ɗauka. To irin wannan shine Allah yake magana. Shi yanzu mutane sun amince su irin wannan, sun manta Allah na iya ɗaukar ransu, yana kiyama na iya tsayuwa, bala'i na iya sauka. Duk an amince, mutum yana ganin cewa is free to do that. Allah ta'ala ka tsare mana imani, Allah ka sa mu gama lafiya mu cika da imani, Allah ka tsare mana zuriya daga fitintinu. Shine yake cewa hum la yash'uruna, alhali ba sani ba.
Qul hadhihi sabili.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Qul, ka ce, hadhihi sabili, wannan Qur'anin ko wannan addinin ita ce hanya ta, ma'ana ita ce addini na. Ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah ne, ku zo mu bauta masa. Ala basiratin, akan ainihin basira da hankali da ainihin tunani. Ana wa man ittaba'ani, muna kira ni da duk wanda ya bi ni. Kenan duk wanda yake tare da manzo Allah shi ma zai kira zuwa ga addini. Anan kira zuwa ga addini ba wai ta hanyar malanta kawai ba. Ɗauka aka yi da'awa kamar yadda muka ambata cewa da'awa sai mai wa'azi sai a'a. Da'awa halin kama da'awa ne. Halin ka da'awa ne. In kai abun kirki za a ce kai mutanen musulmi mutanen kirki ne. Ba ka yi da'awa ba? In kai abun banza za a zagi musulunci. Ka yi da'awa, da'awa ta shari'a kenan. To amma in ka kiyaye dokokin Allah, kai ma ka zama mai da'awa zuwa ga Allah. Yanzu an zo za a yi cuwa-cuwa a ofis, ka ce gaskiya ni ba da ni, musulunci ya hana. Ba ka yi da'awa ba? Domin ka bayyana da musulunci cewa ya hana wannan abu. Ka yi abun da manzo Allah ya ce a yi, shine ana wa man tabani. Sai ce wa subhanallahi, tsarki ya tabbatar ma Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ma ana minal mushriki, ni ba na cikin mushrikai masu hada Allah da wani wajen bauta. Wa ma arsalna.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ma arsalna min qablika, ba mu taɓa aika wani ba gabaninka ya Rasulullah, illa rijalan, face mazaje. Da wannan aya cikin babu cikin manzani ko annaba babu mace, amma akwai siddiqu, siddiquna, siddiqat a cikin me, a cikin mata. Domin Allah ta'ala yake cewa mal masihu ibn maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa. So Siddiq shine muƙamin da bayan manzo da annabi sai rashi. To a cikin wannan muƙamai na annabi ko manzo babu mata a ciki, dukkan manzanni maza ne. Shi yasa ce illa rijalan, ba mu aiko face mazaje, nuhi ilaihim, wanda muka yi wahayi zuwa gare su, min ahalil qura, kuma mukan ɗauko daga cikin mutanen birni. A nan ma malamai suka ce babu annabi ɗan ƙauye, babu annabi ɗan ƙauye. Kun ga ko Yaƙubu an ɗauko shi an dawo da shi ina? Birni. Yusuf ma da ƙauye ai birni ya zo, ko ba haka ba? To ko da kuwa ka tashi a ƙauye, in dai Allah zai zaɓe ka annabi ko manzo, to za ka mutu a birni. Da haka babu annabi ɗan ƙauye illa min ahlil qura, sai mutanen birni, mutanen alƙarya. Afalam yasiru fil ardi, shin mutane ba sa tafiya a bayan ƙasa? Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su gani yaya ƙarshen wanda suka zo gabanin su ya kasance. Kowa ya je ya duba ya gani. Akwai duk wani matsayi da ka hau, wani ya hau kafinsa, kafin ka zo wani ya hau, to yana ina, me ya same shi? Kai kuma baka son abin da ya same shi, ya za ka gyara? To wannan shine iznan da ba ma yi. Kowa ya hau gani yake kamar zai tsaya permanently. Babu permanency a cikin rayuwa. So ka ɗauki izina da darasi ga wanda ya zo gabaninka. Duk abin da ga ya faru da wani ya zama darasi gare ka. Shine yake cewa wala darul akhirati khairu lil ladina taqaw, kuma gidan lahira, watan aljanna da Allah ya tanaji wa mu'minai, wata masu imani, ita ce mafi alkhairi gare su. Afala taqilun, shin ba ku hankalta ku dawo ma Allah Tabaraka wa ta'ala? Hatta idza stay asar rusulu.
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Hatta idza stay asar rusulu, mun aika manzanni zuwa ga mutanensu.
Har sai da manzannin suka yanke tsammani cewar ba za mu taimake su ba. Bi ma'ana a suna cikin wahala su da masu imani, suna tsammanin sun yanke tsammanin taimakon Allah zai zo, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu. Cututtuka da tsanani ya same su, aka girgiza su, hatta ya kula rasul wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, har shi manzon da aka aika da wanda suka yi imani suna cewa yaushe ne taimakon Allah zai zo. Allah ce ala inna nasrullahi qarib. Shine hatta idza sai asar rusulu, har sai lokacin da manzanni suka yanke tsammani, wa zannu annahum qad kudibu, suka tabbatar cewa lalle an ƙaryata su, ba wata mafita da za su bi. Ja'ahum nasruna, sai nasarar mu da taimakon mai zo masu. Fanujjiya man nasha, sai mu tsiratar da wanda muke so daga azabar Allah. Wala yuraddu ba'suna anil qaumil mujrimin, kun ba wanda ya sai tunkuɗe azabar daga mutane masu laifi in ta zo, in ji Allah. Aya ta ƙarshe.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Alhamdulillah. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Haƙiƙa a cikin kissar da muka kissoshin da muka karanto, labarukan da muka karanto na me na Annabi Yusuf da ƴan uwansu, akwai ibratun, akwai abun lura, akwai darussa, shine ibra. Akwai darussa da yawa wanda kila gobe za mu karanto waɗansu daga cikin darussan da muka koya a cikin wannan kissoshi na Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Amma ba kowa wannan kissoshi ke zama darasi gare su ba illa li ulil albabi, face ga ma'abota hankali. Duk mai hankali ya karanta wannan sura ya san cewa lalle akwai darussa da yawa. Kuma gaskiya a tsawon ne sarin, in dai har bakin ciki na damun ka karanta Yusuf, matuƙar ka san ma'anan abin da ake karantawa, kafin a kai ƙarshe dole ka warware. Don duk halin da kake shiga an ambaci wanda ya fi naka. Sannan kuma halin da ka shiga ɗin Allah ya gaya ma zai iya kawo ma mafita, tunda ya kawo ma Annabi Yusuf mafita. Ya ce ma kana hadithan yuftara, abinda aka ambata na kisoshin nan ba wai labari ba ne da aka kirkiro shi, ba wai annabi ya kirkiro shi ne ya kawo ba, walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi, sai dai labari ne da ya zo ya gaskata abin da ya zo kafin sa. Ai akwai labarin a cikin Attaura da Linjila. To kaga yanzu Qur'ani ya zo ya gaskata wannan labarin da kuke da shar kuke tambaya annabi ya baku labari, abin da ma ya bayyana muku yafi abin da ke cikin littafin. Wa tafsilan li kulli shay, kuma rarrabewa ne, watan bayani ne na komai. Wa hudan, kuma shi Alqur'ani shiriya ne, wa rahmatan, kuma rahama ne, liqaumi yu'minun, ga mutane masu imani. Allah ya samu a cikin su. Wannan shine ƙarshen Suratu Yusuf. Insha Allah gobe za mu tayi Suratu Ra'ad. Abinda makaranta daidai Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskuren sa Allah ta'ala ka gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu hamidun qaribun mujibud da'awat. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Na'am. Assalamu alaikum. Wanda ce akwai zuwa Suleja Prison ranar Asabar insha Allahu rabbul alamin ƙarfe 9 ga wanda Allah ya bashi ikon zuwa. Sanarwa ce daga Jama'atu Da'awa, ranar Asabar za a je ziyara prison na a Suleja insha Allahu ƙarfe 9 za a bar mu in Allah ya yarda. Wannan ta ce muna da yaro ne yana da watan aurensa, shine ya canza gida ya gayyace mu shan ruwa. Yana da auren shine ya canza gida ya gayyace mu shan ruwa. Shin malam za mu iya zuwa ko akwai wani shawara? Na gode. Babu laifi mutum ya gayyace ka shan ruwa a wajensa, matuƙar kana da halin ka je. Yana daga cikin walima da Allah Annabi alaihi salatu ke cewa cikin haƙƙin musulmi ijabatu da'awa, watan karɓa gayyata. Tunda har ya gayyace ku, musamman abin da ya shafi Ramadan, ba a tsammani a yi wani abu na saɓawa Allah. Amma duka walima ko wata gayyata ta cin abinci a gayyaci mutum, matuƙar akwai saɓon Allah ba zai je ba.
To amma tun da wannan Ramadan ne kuma gashi buɗe baki ne, babu laifi a je a buɗe baki, a yi sa albarka kuma a yi masa addu'a. Allah ya samu dace. Mallam ta ce ina da investment wanda bai kai zakka, bai zai kai zakka ba, kuma ina da gold, shi ma bai kai zakka ba, kuma ina da gidan haya, wai shi ma bai kai zakka ba. Kowane yanda wata zan masa daban-daban ne? E, tunda duk dukiyar ki ce, ya kamata a ce kin masu gaba ɗaya, tunda duk naki ne. Gold ɗin nan naki ne, kuɗin hayan nan naki ne, wancan ma investment naki ne. In dai har za a haɗa su zama nisabi, to ya kamata a yi zakka. Wallahu a'la wa a'lam. Still akan tambayar investment na jiya ne, shin ribar ana karɓanta every 6 weeks kuma ana kashe su? Yaya za mu yi calculation uwar kuɗin ke cikin investment kuma babu ranar cire su? To yanzu duk ribar da aka karɓa a kashe ita ba ta cikin lissafi. Matuƙar shekara a cikin shekarar ana karɓa ana kashe, ana karɓa ana kashewa. Amma ta ƙarshe wadda aka karɓa, wadda lalle ya cika shekara a wannan lokacin, dole a haɗa da ita a yi lissafi. Amma wadda aka cinye, wannan ba ta cikin lissafi. Amma wadda aka karɓa, to dole a haɗa da uwar a yi masu lissafi gaba ɗaya. Allah ya ƙara nisan kwana, amin. Malam, da Allah ina idan ka yi sallah ka sani cikin addu'arka, ina fatan ina fama da ulcer da mummunan mafarkai. Da Allah a taya ni addu'a, Allah ya sa ga gama lafiya da kiyaye lafiya, amin. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye maki wannan ciwo na ulcer da kuma miyagun mafarkai munana da kike, Allah duka ya yaye maki. Darajar wannan wata mai albarka da kuma abin da muka gabatar na karatun littafin Allah. Akwai wata ɗana wata daina da ta sani tana da ƙira'a sosai. Akwai wata da na sani kai, ina ganin sai kun ji Hajiya Bamali ta koya muku rubutun Hausan nan. Ana haɗa kalman da bai kamata haɗa ba, a raba wadda ya kamata a haɗe. Sai ku je wajen Amira ta koya muku rubutu na haɗa kalmomi. Tana da ƙira'a sosai da hadda, sai yau na ga wai ta zama mistress ko priestess a Osun State. Don Allah a yi mata addu'a da mu baki ɗaya, jazakallahu khairan. Ta zama priestess a coci kenan? Ya subhanallah. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo da ita kan hanya. Allah ya sanya imani ya dawo mata a zuciya, ta baro a hanya karkatacciya zuwa hanya mai kakkiya. Allah ya shirya ta, ya raba ta da wannan fitina. Ina da kuliya tana da yawan haihuwa, shine mutane suke ta bani shawara wai na kai ta asibiti a yi mata aikin rashin haihuwa. Shin malam ya halatta? To yanzu kuliya ma sai an mata family planning. To ki rarrabar da 'ya'yan mana, ai akwai suna neman 'ya'yan ma. Eh? Eh, shi ne ce to tunda akwai masu nema, mutane da yawa suna neman kuliya. Yawa suna nema, da Allah sai ke cigiya cewa wanda suke so su zo gidanki su karɓa. Amma kar ki hana baiwa Allah haifuwa, in ke ba ki so tana so. Gaskiya bai dace ba, tunda dai ita dabba ce kuma akwai mutanen da suke nema, kuma ita ba laifi ba ɗauki 'ya'ya a kai ma wani, to sai a taimaka ma wani da ita. Allah ya sa mu dace. Wala ina so na zama very close to Allah, ina so Allah ya so ni sosai. Me zan yi? Me zan gaya, zan yi mishi mai with to ask and which question will I have? Well, idan kina son ki zama masoyiyar Allah, Allah ya ambaci yadda ake zama masoyinsa. Ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bin nawafil hatta uhibba. Bawana ba zai kusanto ni da yawan nafiloli ba Nafiloli na sallah, nafiloli na azumi, nafila na sadaka, nafila na ainihin salati annabi, nafila na tasbihi, nafila na zikiri, dukkan su nafiloli, abin da duk ba dole ba na ibada ka ɗauke shi kana ta yin sa, to Allah ya ce in har kai haka sai ya so ka. Kuma ya so ka zai zama shine jinka, shine ganinka, shine hannunka, shine kafarka. Kuma in ka roƙe shi tabbas zai karɓa, in ka nemi tsarin ka zai tsare ka. Wannan shine da hanya mafi sauƙi, shortcut. Wannan ta ce, "I am so much in debt. I don't know how to come out of it. Please, Malam, help me with dua that will remove the debt. I keep entering every more debt, even more debt. I'm bonded by it. May Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for us." To, ke ta karanta addu'ar da annabi ya bayar cewa "Allahumma inni a'udhu bika min galibatid dayn wa qahr rijal." Sannan kuma idan kin shiga gida ki karanta qul huwallahu da salatin annabi alaihi salatu wassalam da niyyar Allah ya yaye maki bashi. Kuma ki ƙarfafa niyyar ki cewa in Allah ya za ki biya, Allah zai taimake ki. Waɗannan abubuwa guda uku suna cikin hadisai duka annabi ya ambata. Ya ce duk mutumin da ya ci bashi kuma yake da niyyar biya, Allah zai taimake shi. Saunin sahabi ya zo ce bashi ya masa yawa, ya ce karanta ƙul huwallah da salatin annabi in ya shiga gidansa. Sannan ga waccan addu'a "Allahumma inni a'udhu min galibatid dayn", duk da yake cewa addu'ar tana da tsawo, amma yankin galibatid dayn shine na yanko maki. Sannan akwai istighfari. Yawan istighfari na kawo warwarewar bashi insha Allahu rabbul alamin. Please, yarinyar da alamomin balaga suka nuna a jikinta amma bata fara jinin al'ada ba, wajibi ne azumi a kanta? Eh, wajibi ne, domin alamomin balaga suna daban-daban. Duk wanda ya bayyana a cikinsu to shi za a yi aiki da shi. Akwai bayyana fitar gashi a gaba, ko namiji ma kuma akwai fitar gashin baki da na hamata da na gaba, akwai canzawar murya a wajen namiji, sannan akwai mafarki. Su kuma mata shi ma akwai fitar wannan gashin, akwai fitar nono a gabansu, tsirowarsa, akwai kuma ita haila. So duk wanda ya riga wani alama ce ta balga, ya zama wajibi ta yi azumi, ta yi sallah, ta yi dukkan ibadoji da ya zama wajibi akan kowa. Wannan da magana ta ƙarshe ce, idan mace ta gama haila sai ta yi tsarki da rana, shin za ta kama baki ne ko kuma za ta ja kaya ne? Za ta ja kaya ne, ba wanda ya ce ta kame baki. To in ta kamewa ta kamewa. In dai azumi ya karye ta hanyar haila ko haifa ko abin da ya kama da shi, to babu zancen cewa waki kame baki karkici. To tunda ba azumi, mai amfanin a kame bakin? Don haka a ci abinci kawai. Mace aka mata saki ta gama idda, aka mata saki ta gama idda, sai mijin ya zo aka ɗaura aure aka mayar da ita, shin igiyan auren ya koma uku ne ko kuma biyu? To magana mafi inganci daga ɓangaren Malikiya shine za a sake ɗaurawa ne akan igiyoyin da suka rage. Idan ɗaya ta rage za a ɗaura ne akan ɗayan, idan kuma ainihin biyu suka rage za a ɗaura akan biyu. Wannan shine magana da malamai suka tafi a kansa. Akwai masu ra'ayoyi cewa a'a, tun da har ta riga ta gama haila, ta gama idda, aka sake nema aka sake biyan sadaki, to sabon aure aka ɗaura. Su kuma waɗancan suka ce a'a, in dai ba wani ta aura ta fito ba, to still za a ɗaura akan wancan igiya ne. Wallahu a'la wa alam. Sannan na biyu ta ce still aka sake sakinta. A'a, okay, aka sake sakinta ta gama idda, aka sake ɗaura auren ta koma, shi ma igiyan uku ne ko kuma ɗaya? To kin ga an koma wasa da aure kenan. Dama shi ake gudu a cikin al'amarin, shi yasa shari'a ta sa doka. Saboda in ba a sa doka na cewa in mutum ya saki matar sau uku ta saku ba sai ta auro wani, za a dinga izgile da aure. Shi yasa Sayyidina Umar a zamanin da ya ga ana wasa, tunda annabi ya mayar da wanda ya saki uku an mayar masa da aurensa, sai mutane suka ɗauki abin garanti, ko wata shi na sake ki saki uku, na yi maki kaza. Umar ya ce to daga yanzu za mu zartar da duk wanda ya saki matar saki uku, za mu zartar da shi sai ta auri wani ba shi ba. Sai gashi ko an gyara. So akwai dokokin musulunci wanda wasu abubuwa sukan canza saboda halayen mutane, saboda halayen mutane.
Yanzu kaga yanzu ƙasashen Larabawa, duk da ba shari'ar Musulunci ba ce, amma da Masar, Tunisia da Syria, idan ka saki mata, to sai ka raba dukiyar ka biyu ka ba ta rabi, kuma ba za ta bar gidan ba sai ta yi wani aure, kuma kai za ka biya hayar. In ta yi aure shi kenan ta samu miji, ka daina biyan haya. In gidanka ne kuma ka je wani wuri ka kwana, ita a bar mata gidan sai dan da ya aure. To kaga dole suka riƙe aure. Shi yasa kake ganin idan an je Saudiya suke rarrashin mata, haram, haram, haram. Sun san me suke ce haram din ai, saboda ya san in suka rabu wahala ce, shi kansa auren kuma kafin a yi shi wahala. Shi yasa zaka da yawan su sai kaga mutum ya tsufa amma ya yarinya, saboda kafin ka yi auren ma shi karan kansa wahala, auren shi kansa aiki ne. Shi yasa mutane suka kai shekaru masu yawa ba su yi aure ba, saboda sai ka tara kuɗin da za ka yi auren. Sai ga mutum dattijo amma kuma matarsa yarinya sosai. To sai aka waye gari kuma ga matan amma ba mai auren, saboda kuɗin auren sun yi tsada, sun ɗora kansu bidiyoyi. To amma kuma da suka shigo da wannan tsarin sai ya taimaka wajen rage saki. To inda za a ce maka Bahaushe za a raba dukiyarsa biyu, wallahi zai daina saki. Allah, duk aka sa doka aka ce in ka saki mata za a raba dukiyarka biyu a bata rabi, wallahi da yawa za a daina saki, za a daina. Ko a ce ba za ta bar gidan ba, ko kuma a ce ka kama mata haya dole har sai ta yi aure, wallahi abubuwa za su rage. So wasu abubuwan doka akan yi ta ne idan don ta dace da mutane. Yanzu da Sanusi ya ce a duk wanda zai aure sai an bincike, in za ka yi aure na biyu kana da halin ka ɗauka, kaga an ga laifinsa. Amma ƙa'ida na shari'a ya kamata a yi haka ɗin, don rashin bincike shi yake kai mutane, mutum bai da hali ya ɗauki matar da yake da 'ya'yan ma bai iya ɗaukar nauyinsu ba, kuma ya je ka jajibo wata ya ƙara. To irin wannan dokoki a shari'ar Musulunci in za a yi su don islahin bainan nas, don kyautata wa mutane, wannan ba laifi ba ne. Allah ya samu dace. Wa alaikum salam.
Akwai wanda ta yi tambaya na farkon ne ina gani batun ɗanta ya yi aure a wani gida.
Na'am.
Ka san wasu suna gani kamar abun kunya ne.
Eh.
Maybe wataƙila ɗanta babba ne kamar baka yi
A ai cewa ta yi yaro ne yana da aurensa, shi ne ya canza gida ya gayyace mu.
yana da yauwa, yauwa,
To ai kila ya canza gida, bi ma'ana ya samu wani sabon gidan.
Yauwa, ya samu, yana da aure, ya samu sabon gida, sai ya gayyace su buɗe baki.
Eh. Eh.
So ita tana gani kamar abun kunya ne ta tafi ko gidan ɗanta ne.
Eh. Matsayin uwarsa?
Eh, to kaga wasu suna da wannan kamar ba sa.
Yau a matsayin uwa bai ba laifi ba ne uwa ta je wajen da za sha ruwa. Ba laifi ba ne, ba laifi ba ne uwa ta je gidan ɗanta ta sha ruwa a gidan, ba laifi ba ne. In fact ma ai idan da hali ma ya kamata a ce tana wajen don a kula da ita, ko ba haka ba? To amma da yawa sai ga cewa ba a so. To yin haka ɗin ba laifi ba ne. Amma in har tana ganin cewa Fulatanci ya mata yawa ba ta iya zuwa, wannan ko ba laifi ba ne. Eh, tunda kunya ce take ji, ba shari'a ba ta ce dole ba ne, amma halal ne. Fallahu alam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa ilaik. Subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bari in hoton nan.